Faqad kazzabu bil haqqi, haƙiƙa waɗannan mutane sun ƙaryata gaskiya. Gaskiya shine Allah da manzan Allah da Alƙur'ani, to sun ƙaryata. Lamma ja'ahum, lokacin da gaskiya ya zo musu. Fasawfa ya'tihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un, da sannu labarin da suke yin izgili a kansa zai zo, da su ga wannan labarin ƙarara. Na'am, ma'ana alkiyama da suke karyatawa, suke ce a iza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'usuna aw aba'una al-awwalun, ko cewa da suke sun karyata alkiyama, to da su ga abin karara. Azaban da suke karyatawa suna cewa yanzu za a azabtar da mu, za su ga azaban karara, kuma Allah Ubangiji zai azabtar da su din. Shine wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Faqad kazzabu bil haqqi, sun karyata gaskiya, lamma ja'ahum, lokacin da gaskiya ya zo musu daga gurin Allah. Fa sawfa ya'tihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un, da sannu labarin da suke yin izgili a kansa zai zo musu ga ido da ido su gani. Ma'ana ƙaryata alkiyama da suke yi, alkiyaman za ta tsaya. Ƙaryata kwanciyan kabari da suke yi, kwanciyan kabarin za su yi shi kuma Allah zai tambaye su. Ƙaryata hisabi da suke yi cewa babu wani wuta, babu wani aljanna, duka Allah Ubangiji zai tsayar da su, kuma Allah Ubangiji zai tabbatar da wannan azaban da suke ƙaryatawan a kansu. A abin da ya shafi ɓangare na imani, akwai abin da ake ce musu sam'iyyat, abubuwan da jinsu aka yi a ɓangaren ilmul kalam, a ɓangaren tauhidi. An ji su amma ba a gansu ba, amma kuma wajibi ne a yi imani da su. Alkiyama mun ji labari ba mu gani ba, wajibi ne mu yi imani. Aljanna mun ji labari ba mu gani ba, wajibi ne mu yi imani. Wuta mun ji labari ba mu gani ba, wajibi ne mu yi imani. Tsayuwan alkiyama da hisabi da sauransu duka mun ji labari ne ba mu gani ba. Wannan su ake kiransu sam'iyyat a babun tauhidi, abubuwan da aka ji su kuma ya zamo dole a yi imani da su, kuma sai da imani da su musuluncin mutum dai tabbata. An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi. Kaga duka a cikin waɗannan akwai sam'iyyat, abinda jin su kai baka gansu ba. To amma an samu waɗanda suke auna addini da hankali, wanda suke mayar da hankali shine mai hukunci ma addini. To anan aka samu malahida, aka samu zanadiqa, aka samu waɗanda suka ƙaryata Allah, suka ƙaryata manzon Allah. A ƙarshe ma suka ce ma babu wani alkiyama, zaman duniya kawai zama ne na kasuwanci, in ka ji daɗi shikenan, in ka sha wahala shikenan, babu wani maganan tashin mutane da za a yi. Kamar yadda aka samu a falasifa da hariyun, wanda suke ganin cewa kawai zamani shine komai, kawai ka mori lokacinka, ka mori zamaninka, babu wani maganan alkiyama. Da wasu daga cikin falasifa tabi'iyun, wanda dukansu ko ba tabi'iyun ba, ina tsammanin ilahiyun. Na'am. Saboda haka kada muna auna addini da hankali, mu ce addini shi zai yi hukunci, ma'ana hankali shi zai yi hukunci akan addini, sai mu fada a cikin ramin da ba za mu iya fitowa ba. Mu mayar da addini shine a gaba, imani yana baya, nassi wato hankali shi kuma shine na uku. Na farko addini, duk abin da Allah ya ce kawai shi kenan, ba ni bukatan dole sai hankali na ya gane ko hankali na bai gane ba, na yarda. Na biyu imani, gaskatawa da yaƙini, shi yake bin wannan addinin. Na uku kuma hankali, hankalinka zai yi aiki ne shi ma domin ya yi hidima wajen ya ƙarfafi nassin, ba wai ya yi hidima domin ya gane nassin ko ya tantance nassin ba. To amma da dama akwai waɗanda suka zama mulhidai sabila da sun fada a ɓangaren almufakkirun, shi kuma hankali halittan Allah ne, Yana da iyaka, akwai gurin da hankali ba zai wuce ba, ba zai gane ba. Hankali sai dai ya tsaya, zuciya kuma ya zo ya shiga. Zuciya ma akwai gurin da idan ya je ba zai riska ba, sai dai idan Allah Ubangiji ya naɗe ma zuciyan hanya, sai zuciyan ya iso gurin da zai ga abubuwan da yake wato musu a kai lokacin da yake amfani da kwakwalwansa. Fasaufa ya atihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un, da sannu zai zo musu labaran nan wanda suke yin izgile a kansa. Idan an ce al'amba, jam'i ne na naba. Naba, naba'a yamba'u naba'un. Amma ya tasa'alun anin naba'il azim, wani labari mai girma. Menene labari mai girman? Shine alkiyama, hisabi da sauransu. To fa sawfa ya'tihim, da sannu zai zo musu labari mai wanda suke karyatawa, suke yin izgili a kansa. Na'am.
ألم يروا كما أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرننا آخرين.
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم, ashe ba za su gani ba sau nawa muka halakar da wanda suke gabaninsu, min ƙarnin, na al'umma. Ƙarn a nan wajen yana nufin al'umma, duk da cewa idan an ce ƙarn shine wato yana ɗaukan shekaru 60 ko shekaru 70 ko shekaru 80. A'a, akan ambaci ƙarni da shekara 100 ma, don shine ma abin da aka fi haɗuwa a kai. Idan an ce ƙarni shine shekara 100, saboda akwai wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai suna Abdullahi ibn Busr, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa addu'a, ya ce za ka rayu shekara, za ka rayu ƙarni guda, za ka rayu ta ishu ƙarnan. Sai aka ga ya rayu shekara 100, sai aka gane ƙarni yana nufin shekara 100 ne. Daga shi ne hadisin manzon Allah ya ce khairun nasi ƙarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Fiyayyen mutane su ne zamani na, shekara 100 na zamani na. Summa allazina yalunahum, sai wanda suka biyo baya. Summa allazina yalunahum, sai wanda suka biyo baya. Summa allazina yalunahum, sai wanda suka biyo baya. Ana nufin sahabbai kenan da tabi'ai da tabi'u tabi'i. Na'am. To Allah ya ce awalam yarau ko alam yarau, ashe ba su ga kam ahalakna, nawa muka halakar, min qarnin, na al'umma, wanda makkannahum fil ardi, mun ba su dama a doron ƙasa, malan numakkin lakum, wanda ba mu ba ku irin wannan daman ba. To anan kaga an samu iltifat, iltifat daga ghaiba zuwa khitaba. Kamar misali da Allah ce alam yarau kam ahalakna min qablihim, min qablihim, kaga nan gaiba ne. Sai kuma nan Allah ya ce malan numakkin lakum, kaga an dawo khitab. Yana cikin ɓangaren abin da ya shafi muhassanatul badi na maganganun Larabawa, iltifat, ma'ana iltifat daga gaiba zuwa khitab, daga khitab zuwa gaiba, daga takallum zuwa khitab, daga takallum zuwa gaiba. Wanda za mu ga kamar misali da Allah ya ce inna a ataina kalkauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani aka huwal abtar. Kaga anan zaka ga akwai iltifat, iltifat daga takallum zuwa mene? Zuwa Wato zuwa khitab. Haka za mu ga ko a nan iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, za ka ga akwai irin wannan iltifat ɗin ko da ire-irensu. Alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum. Mun ba su dama a duniya, daman da ba mu ba ku irin wannan daman ba. Wa arsalna samaa alaihim midraran, mun saukar musu da arziki daga sama, mun saukar musu da ruwa daga sama, midraran yana zuba da yawa. Waja'alna al-anhar tajri min tahtihim, mun saka ƙoramai suna gudana a ƙarƙashin gidajensu. Fa ahlaknahum bi zunubihim, amma da suka yi zunubai suka ƙetare iyaka, sai muka halakar da su saboda yawan zunubansu. Wa ansha'ana min ba'dihim qarnan akharin, muka tasar da wasu al'umma daban a bayansu. Kaga qarn anan kamar yadda na faɗa mana yana nufin al'umma ne. Ali ibn al-Husayn yana cewa aina al-qarnu ba'da al-qarni minhum, ma'ana ina al'umma bayan al'umma, min al-khulafa'i wa shimmil khibari ka an lam yukhlaqu aw lam yakunu suwa asarihim ahlul khiyari, ko wa hal shay'un yusanu anil bawari. Idan muka ɗauki mai baiti biyar biyar. Na'am. To anan Allah Ubangiji yana faɗa duk lokacin da al'umma suka haɗu suka yi challenging ɗin annabinsu akan annabinsu ya zo musu da wani abu na mu'jiza, sannan annabinsu ya zo musu da wannan abun, sai kuma suka ƙaryata wannan abun, to alkawarin Allah Ubangiji ne zai saukar musu da azaba. Kamar mutanen Annabi Salihu da suka nemi a zo musu da taguwa, da aka zo musu da taguwa sai suka mene? Sai suka kafirce. Sai Allah Ubangiji ya saukar musu da wani irin hadiri. Sun ga hadirin sun tsammaci cewa wani ruwan sama ne zai zo musu. Suka ce haza aridun mumtiruna, wannan ai girgije ne, za mu samu ruwan sama ne. Allah ce bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la tara illa masakina. Allah sai ya sauka Ya Rasulallah, sai wannan kututture aka ji yana kuka a kanka saboda soyayya. Wallahi ya Rasulallah, mu muka fi cancanta mu yi kuka a kansu. Ya Rasulallah, kai ne wanda ‘yan wuta suna wuta suna kuka suna ce ina ma a ce mun bi Allah mun bi manzan Allah. Ya laitana ata'na Allah wa ata'na Rasul. Yace ya Rasulullahi, kai ne wanda aka jefe ka da duwatsu, aka ji maka ciwo, aka karya haƙorinka, aka fasa leɓenka, amma ya Rasulullahi sai ka yi addu'an tsira ga wannan al'umma. Sai da ka mana addu'an halaka da gaba ɗayan mu mun halaka ya Rasulullahi. To irin waɗannan Abinda al'ummar mu suke ciki a yanzu wanda zaka ga Allah Ubangiji ya sassauta ya daga kafa, ba dan wani ba ne, saboda Annabi Muhammad. Amma idan ba dan manzon Allah ba, da tuntuni qudiyal amru allazi fihi tastaftiyan, da tuntuni an gama. Saboda dukkanin nau'o'in laifukan da ake aikatawa a wasu al'umma, mu ma a al'umman mu ana aikata waɗannan laifuka, amma saboda manzon Allah, Allah Ubangiji ya ji kanmu, Allah Ubangiji ya kauda kai gaba da laifukan mu. Muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana. Awalam yarau kam ahlakna min qablihim min qarni, ashe ba su ga sau nawa muka halakar da, wato kafin su muka halakar da wasu al'umma wanda makkannahum, mun ba su dama na rayuwa, fil ardi, a ƙasa, ma lam numakkin lakum, wanda ku ba mu ba ku irin wannan daman ba. Wa arsalna samaa alaihim midrara, mun saukar musu da ruwan sama da yawa yana zuba. Wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim, mun saukar da ƙoramai yana gudana a ƙarƙashin gidajensu. Amma fa ahlaknahum bi dhunubihim, muka halakar da su da zunubansu wanda suke aikatawa. Wa ansha'ana min ba'dihim qarnan akharin, a bayansu kuma muka halicci wasu ƙarni daban. Muna roƙon Allah, Allah ya ba mu ladan abin da muka yi daidai, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana. Barkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, karanta tambayar.
Tambayar sai gobe kawai, maki ya ɗauki.
Ba lokaci ne, lokacin ya kai.
Eh, lokacin bai wuce minti 4 ba ma.
A karanta tambaya, bismillah.
Na'am, akwai mai tambayan farko yana cewa yana so malam ya masa bayani akan sujudan qabli da sujudan ba'di.
A yi bayani akan sujudan qabli da sujudan ba'di.
Na'am. Na'am.
To ina ganin kusan kamar yadda shi Aliyu ya faɗa, za mu jinkirta tambayoyin zuwa gobe, sabila da kila wanda suka rubuta tambayoyin suna so su ji da kyau da kyau, kuma sun ce na'urarsu ya samu matsala. Da mu jinkirta zuwa gobe duka insha Allah. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya saka mu cikin ceton manzon Allah, Allah ya yarda da mu, Allah ya biya bukatunmu, Allah ya ba mu kowa abin da yake nema a duniya da lahira. Allah Ubangiji ka saka mu cikin yardaddun bayinka. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Allah ya kada fitinu da bala'o'i da musibu wanda ƙasar mu take ciki, matsalolin bandit da na rashin tsaro da muke fama da shi a jihohin Maiduguri da jihohin Sokoto da jihohin Zamfara da Niger da sauransu, Allah ya ɗauke mana. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya haɗa kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Duk mai buƙata, bakon mu Malam Mubarak zai tafi gobe, to Allah ya mayar da shi lafiya, Allah ya mishi albarka, Allah ya saka mishi da alkhairi. Duk waɗanda suke sauraron mu daga nesa da kusa, Allah ya ba mu kowa abin da yake nema, albarka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Alhamdulillah, Maulana Sheikh Tahir, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kiyaye mana shi, albarkan manzon Allah. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين،